Masu kallon da sauraron mu a nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo da kuma gidajen rediyon Vision FM da ke Abuja da Kaduna da Kano da Gombe da Zamfara da Sokoto da birnin Kebbi da Katsina, Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Canji Daga Gidan Kowa. Shirin da haɗaɗɗiyar ƙungiyar nan da ke ceto al'umma ta Najeriya ke ɗaukar nauyin kawo masu kallonmu da sauraronmu. A cikin shirin na Canji Daga Gidan Kowa mukan yi tsokaci tare da nazari tsakanin gwamnatocin da suka shuɗe da kuma gwamnati da ke ci a yanzu. Alal misali, za mu dubi matsalolin tsaro, cin hanci da rashawa, yaƙi da ta'addanci, matsalar gwamnati da zamantakewa tsakanin al'umma idan aka kwatanta abin da ya faru a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari da kuma ta Bola Ahmed Tinubu wanda ya karɓi mulki kusan watanni 9 da suka shuɗe kenan. A cikin shirin wanda ni Umar Faruk Musa zan gabatar, muna tare da Dr. Bibi Faruk na Jami'ar Abuja, wanda masani ne kan al'amuran ƙasa da ƙasa mai kuma sharhi kan al'amuran yau da kullum. Za mu dubi ko an samu canji tsakanin irin yadda shugaba Muhammadu Buhari ya gudanar da mulkin Najeriya akan ɓangaren tsaro da kuma inda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ɗora. Sannan mu karkata mu dubi matsala ta cin hanci rashawa, matsala ta mulki a gwamnatance da sauran batutuwan da suka shafi rayuwa ta al'ummar Najeriya. Dr. Bibi Faruk, barka da zuwa shirin Canji Daga Gidan Kowa.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Mu fara duba matsalar da kusan ta ƙici ta ƙicin yawa tun lokacin gwamnatin Goodluck Ebele Jonathan, sha shugaba Buhari ya karɓa kuma Bola Ahmed Tinubu ya karɓa daga Buhari, wadda ta shafi tsaro, wanda mutane da dama suna ta nuna cewar gara lokacin Goodluck Ebele Jonathan da ya mulki Najeriya ana kuka matsalar tsaro bisa ga yadda shugaba Buhari ya karɓe ta ya shekara 8, shi ma matsalolin nan suka ƙici suka ƙicin yawa har ma an ga sun ƙara taɓarɓarewa. Ga shi ma Bola Ahmed Tinubu ya karɓa kuma ana ganin shi ma matsalolin nan shi ma kamar ƙara taɓarɓarewa suke yi. Shin ka yarda cewa suna ƙara taɓarɓarewa ne, ko kuwa aƙalla lokacin Bola Tinubu nan da yake watanni 8 zuwa 9 ya yi kamar bai dace a yanke mai hukunci ba sai an ƙara mai lokaci?
Ai ni a tunanina, ai irin wato alƙiblar da mutum ya ɗauka da ita za ka auna shi. Shi dai rashin tsaron nan tun da ya soma akwai abubuwa hujjoji da yawa da an kalla za a tabbatar da cewa suna cikin dalilan rashin tsaron nan. Kuma idan mutum ya zo zai yaƙi rashin tsaron nan yana shugaba, ya kamata a ce ya kawar da wa'annan hujjoji. Alal misali, talauci da yake ƙaruwa a cikin jama'a. Alal misali, rashin ba da kuɗaɗen ƙananan hukumomi don aje a yi mulki a wannan yanayin da ake na ƙasa, inda mutane da za su san da gwamnati, sannan ba za a zo ana sakawa jama'a 'yan bindiga suna zama su ne shugabanninsu ba. Alal misali, ɗaukan matakai akan wa'anda aka samu sun yi laifin, tun daga militants ɗin Niger Delta da wanda aka zo ake samu a nan Jos da sauransu, har aka zo Boko Haram, har aka zo yanzu ta shiga cikin arewa maso yamma. To kaga in ka kalla su waye aka ɗau mataki a kansu. To akwai irin matakai da yawa wanda in an riga, to in aka zo aka ce kuma shi kansa yaƙin, sai a ce to akwai lokacin da wani shugaban ƙasa ya sa kayan yaƙi ya fito ya ce wannan matsalar yaƙi ce, saboda haka ƙasar mu ta shiga yaƙi da mutanen nan, ko mai nasara ko si nasara, babu wanda ya ɗauke ta da wannan muhimmancin. Haka abin yake tafiya. Sannan kuma za ka iya kalla ka ce shin siyasar duniya ma wacce za ka iya lissafo ta a ciki ka ce watakila akwai siyasar duniya a ciki, akwai wanda ya ɗau mataki akan yaya fannin siyasar duniya take tafiya da yanda muke shiga wannan yanayin. Kowannensu dai wannan alƙibla aka ɗauka a ci gaba da tafiya a kai. A kwashi kuɗaɗe da yawa a kashe a kan sojoji da 'yan sanda da kayan yaƙi, a ci gaba da kuma nuna a fadar gwamnati kama ba a da matsala, sannan kuma a ci gaba da kashe mutanen, a ci gaba da hana kuɗaɗen ƙananan hukumomi. Ina jin sai wannan satin ake cewa za a fara ba ƙananan hukumomi cin gashin kansu.
To amma dokta, kafin mu shiga magana ƙananan hukumomi, da yake muna maganar matsalar tsaro ne, kana ganin rashin binciken kuɗaɗen da aka bai wa sojoji musamman lokacin Shugaba Muhammadu Buhari, tun da shi Goodluck Ebele Jonathan an binciki hafsoshin tsaronsa banda watakila na ƙasa da aka cewa har yanzu wasu ayyukan ba a dire su ba. Amma cin hancin rashawa ana ta kwatanta shine babban matsalar da ya sanya aka kasa cin yaƙin nasara ga ta'addancin nan, domin waɗanda aka hannunta ma amanar kuɗaɗen gudanar da yaƙin nan ana zargin aljihunsu suka cika, ba su mai da hankali akan yaƙin da kuɗaɗen da aka ba su ba.
Tabbas daga ganin alamun yadda abubuwan suka nuna, wato akwai al'ada da sojoji suka ɗauka, turn by turn. Idan mutum ya zo shi a kai, ba na ƙasansa ba su isa su ja daga da shi akan komai ba. Idan sun ga abu yana tafiya ba daidai ba ko ana ɗiban kuɗi komai ake yi, sai a ce kai ka jira lokacinka. Duk wanda bai maganin wannan tsarin ba, to ya san wa'anda zai ɗauko daga baya su ma da wannan wato abin nan ɗin za su fito, aƙidar za su fito, kuma abin da za su ci gaba da yi kenan.
Ƙila.
Saka kuɗaɗe yanda musamman alal misali Buhari ya kashe kuɗaɗe, zunzurutun kuɗaɗe masu yawa, triliyoyi akan harkar tsaro, ya kamata a ce inda yaƙin ake yi, inda mutanen da suke wato yaƙin sojojin sun sa yaƙin a gaba, da an fara ganin wato maslahar abin. To amma ina ganin yanda aka zo sun ci gaba da abin da na bayansu suke yi, kuma na ƙasansu su ma suna jira lokacin su yayi su zo su yi. Zan iya ce maka tun da aka yi Najeriya ba a taɓa binciken kuɗaɗen da ake ba soja ba. Kuma an tura mutane daga accountant general ko auditor general, sun riga sun san al'adar, za su je ne kawai su zauna a ba su takardun da za a ba su, idan aka ba su karɓa su tafi su je su rubuta abin da aka ba su. Ba wanda aka taɓa bari ya shiga diddigi cewa ya ce shi ya yi tambaya ma a wurin. In ka fara tambaya sai su tashi su ƙyale ka, an jima sai su turo maka 'yan ƙananan kurata sai su zo su koya maka abin da aka yi. Haka suke, haka al'adar take. Saka
Amma dai shugaba Muhammadu Buhari ya binciki hafsoshin tsaro da wasu manyan sojoji na gwamnatin Goodluck Ebele Jonathan, kuma abin da aka bankaɗo ya ƙara jaddada cewa lallai soja ba abun baiwa amana ba ne. Ya kamata in ka bashi kuɗi ka bincike shi, kuma ka tabbatar cewa haƙoƙin da ma aka bashi ya ba na ƙasan shi ana bashi, domin dubban miliyoyi da aka samu ɓoye ko a magudanar ruwa ko a cikin POP ko cikin silin ko a cikin tankin ruwa ko a gina gonaki a haƙa ramuka a ɓoye dala, duk an gani sun faru a hafsoshin tsaro na Goodluck Ebele Jonathan.
tanki, ga su nan.
Idan ba a yi wa hafsoshin tsaro na Buhari irin wannan bincike na ƙwaƙwaf aka kwato dukiyoyin da aka kila an wawura ba, kana jin an yi wa ƙasar Najeriya adalci?
Ba a yi mata adalci ba gaskiya. Mulkin Buhari bayan sa rai da mutane suka yi za a yi gyaran, sai kuma aka zo aka yi ɓarnar da tafi wancan. Saboda a wa'annan ɗin ma ai da suka so yi ana faɗa ana nunawa ana har sai da ƙasa gaba ɗaya fa ta wato raja'a akan cewa dole fa ka cire mutanen nan saboda ba aikin nan ake ba. Duk wanda zai iya faɗan gaskiya ya faɗa cewa ba aikin ake ba, ɓarna ake. Da ya tashi cire su ma sai ya ba su gatan cewa ya ba su ambasadoji yanda ba za a bincike su a waje ba, ba za a bincike su a ciki ba, suna da wani immunity, ya wani wato kariya wacce kai ka san cewa kawai kariyar nan an yi ne don kada ma kowa ya taɓa su. Haka suka gama wa'annan, aka kawo wasu a cikin wa'anda suka kawo. Ai kuna cikin wanda kuka fi kowa sanin cewa ko shi shugaban sojoji alal misali wanda ya yi hatsarin jirgin sama ya mutu, ya faɗa har majalisa ya ji ya faɗa ya ce kuɗaɗen da aka bayar fa na soja shi bai ga kayan aikin ba, ya faɗa. Sa haka in suna so shi ba laifinsa ba ne tunda ba shi ba ne a kai, kuma kada a zo a nemo annan kayan aikin a wurinsa. Buhari yana cikin gwamnati. Da ya mutu ma yana villa, tafiyar minti 11 ce ko daga villa ya je wurin jana'izarsa, bai je ba. To kaga sai ya zama kamar shi abin kyama ne saboda watakila ya fito ya faɗi wannan gaskiyar. Kuma aka zo aka ci gaba da abin nan, abubuwa suka ci gaba da tafiya yanda ake ganin cewa suna tafiya.
Wato abin da ya fita da hankali bayan dai magana nan da Janar Attahiru ya yi marigayi Allah gafarta masa, mutane sun daɗe kafin ma ya zo ana ƙalubalantar shugaba Buhari cewa wai me yasa ya aka bari hafsoshin tsaro sojoji suke kwangilolin kawo makamai.
Kawo makamai.
Bisa ga tsari an ce ma'aikatar tsaro ta ƙasa, jami'an gwamnati, ma'aikata da ke wurin suna da tsare-tsare da suke bi, iyaka sojoji su gabatar da abin da suke buƙata a kawo musu na yaƙi. Amma sai aka wayi gari sojojin nan su ne aka ba dama suna ba da kwangiloli suna shigowa da makamai.
Aka samu wani mai ba shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro, Janar Muhammadu Monguno, ya fito fili ya ce fa kuɗaɗen da aka ba da nan fa akwai alamar badakala da su, domin an baiwa sojan Najeriya kuɗi a zamanin Buhari irin da ba a taɓa bashi ba a tarihin Najeriya, amma ba a taɓa ganin kasawa irin wannan kasawar ba.
Lokacin ba.
Maimakon a bi kadi a yi bincike bisa ga abun da ya ce, aka masa ca kusan kaɗai rage da an kore shi, saboda ya fito ya faɗi cewa ana wandaƙa da dukiyar gwamnati ta ɓangaren tsaro. Kana jin shi Bola Ahmed Tinubu zai iya binciken wannan sojojin na hafsoshin tsaro na shugaba Buhari, wanda shugaba Buhari ya kasa binciken su tun da ya bincike na baya na Goodluck Ebele Jonathan?
To na gaskiyan magana ba na jin Bola Tinubu zai iya. Saboda Bola Tinubu na farko dai bai san soja ba, shi ɗan siyasa ne. Tsakanin shi da su dama kowa ya kama inasa inasa ne tafi a rabu lafiya. Tunda shi siyasar kawai sani. Buhari ko ya san soja, zai iya sa baki, zai iya jan ido. Shi general ɗinsu ne, wasu su ma a lokacin da ya bar soja ba su ma shiga ba lokacin, wasu a lokacin suke shiga a NDA. Sa haka dole suna girmama shi a tafiyar soja. Bola Tinubu abin da yake so fiye da komai shine a samu yanayin da zai samu ya gama shekarunsa na bukatunsa. Saboda kama da yadda siyasar Najeriya ta tabbata a kai, ba aƙidu ake bi ba, bukatu ne. Yanzu shekara 8 ɗin bukatun Bola Tinubu, duk abin da ba zai kawo mata wato matsala ba, to shi Bola Tinubu zai bi. Saka ba na tunanin cewa dan farko dai ma ba shi da wannan alkawarin, ba shi da tsarin da cewa shi mai gaskiya ne, ba shi da tsarin da cewa zai zo ya gyara wannan abubuwan. Shi da ya takararsa ma bai taɓa faɗa ba. Maganar corruption ina jin sai lokacin da yake rantsar da ministocinsa shi ya fito da bakinsa ya maganan rashawa. Rubuce-rubucensa na neman zaɓe yaransa sun rubuta ya ce yana cikin aƙidarsa. Haka ba na jin shi ya ɗau wannan matakin. Sai dai kuma kowa yake mulki, idan abu ya fito ƙarara ya bayyana ka ce za ka rufe shi, to kai ma za ka iya shiga matsala. To kuma da yawa haka suke nasu mulkin. Ko a lokacin Buharin ai mutanen Jonathan da yawa ai kiransu ake a gefe a ce in ka san da matsala tun da an zo an yi magana kaza magana kaza ka dawo da su. Ko a lokacin Obasanjo farkon ma soma demokradiyyar ai bi ake a ce in ka san yanda yara suka yi magana kaza suka yi magana kaza ga yanda za a tafi ofis ɗin wani a bayani a da su. Ko wa'annan kuɗaɗen suna koma lalitar gwamnati kuma shine ba a sani ba. To ba mamaki abin da zai iya kawai yi shine idan har badakala ta fito da yawa ya sa mutuminsa na EFCC a zo a bincika a san yadda za a yi a dawo da abin da za a dawo a kashe magana. Saboda ba aƙidarsa ba ce ma dama shi kanshi ba kuma tunaninsa ba ne na bin irin wannan tsarin. Shi bai fito akan mai gaskiya ba. A tsarin da ake ganinsa a kai ba tsarin na masu gaskiyan ba ne. Tsarin da wanda ake tunani yana da kwakwalwar da in ya sa abu a gaba zai iya ci ma buri. To ana sa ran cewa zai samu alherin Najeriya a gaba ya ci ma buri. In yi haki sa aka san haka muna ciki kenan kawai.
Yanzu idan shi shugaba Tinubu bai mai da hankali ya yi bincike kuɗaɗen da aka baiwa hafsoshin tsaro ba, ita majalisar ƙasa wadda ita ce ke da alhaki bisa ga doka na sa ido akan kuɗaɗen da suka baiwa kowane ɓangare na gwamnati su tabbatar da an kashe kan ƙa'ida, in ba a kashe kan ƙa'ida ba su yi bincike su miƙa wa EFCC ko ICPC alhakin gabatar da cikakken bincike domin a je kuliya. Kana ji wannan ba zai yi ba?
Ba zai yi ba. Abin da ya sa ba zai yi ba, gwandama shi shugaba Tinubu yana iya ɗaukan su aiki, yana iya koran su, sa haka yana da kima a idan su sojojin manyan da ƙanana saboda shine commander in chief ɗinsu. A yadda tsarin siyasar Najeriya yake, ba a kai ƙarfin da za a ce wai wani ɗan majalisa ko wani gwamna zai tunkari soja ya ce masa ga abin da yake so ba. Dalili kuwa tsarurrukan da kawo gwamnatocin Najeriya ba jama'a ba ne suka fito suka yi shi tun daga lokacin Bature zuwa yanzu. In kaga ƙasa mai siyasa ko mai mukami ko mai ƙanƙantarsa yana iya tumfarar mai bindiga ya ce masa baka isa ba, to dama wa'annan masu siyasar su suka kafa tsarin masu bindiga. Shi za ka gani a China, za ka gani a ƙasashen Turai, duk za ka gani. Amma a tsarinmu da muke da shi, su masu bindiga su suka zo suka kafa tsarin, su suka kafa tsarin mulki, su suka kafa duk abin da kake tunani na tafiyar da gwamnati. Saka su yanzu 'yan siyasa su ne a ƙasa, wanda yake da ɗan martaba a ciki wanda ake suka yadda ya zama commander in chief ɗinsu.
A gaskiyar magana, in aka ware ta yanzu aka ce sanatoci ku shiga ku je ku kirawo hafsoshin sojoji ku ce musu me ya faru, ba za su iya ba. Kuma ana tafiya ma akan siyasan ne na kowa ya waburi abin da yake so ne kawai. Duk binciken da ka ji an yi a majalisar tun da aka soma 1999, menene wanda aka fito ya je ƙarshe? A ƙarshe kuma an san cewa su da kan sun taɓa tara kuɗi lokacin Gali na Abba, Allah ya ji kanshi, sun ɗora sun ce wannan an kawo ne, kawowa ake yi a raba. Saka siyasar mu ba ta yi ƙarfin da har za a iya tunkarar soja ba. Kuma wani abun ma in ka kalla na harkar siyasar duniya, an zo ana son a tabbatar da demokradiyya Afirka ta tsarin su ƙasashen yammaci, suna sa ido sosai akan irin sojojin da suke nan da kuma yadda za a hori sojojin da kuma yadda mu'amalar sojojin take da 'yan siyasa. Suna garantiyin wa 'yan siyasa cewa ba za su bari tsarin da za a zo a barar da su ya zo ba. Kuma ɗaya daga cikin yadda ake shi ne a bar wa soja ya washashen shi, ya samu abin da zai samu a nan, kada ya fara kwaɗayin sai ya shiga gwamnati. To wannan yana dalilin da ya sa 'yan siyasa suke wato ɗari-ɗari da shiga cikin rigima da soja.
Yanzu kenan babu makoma tabbatacciya a kan yadda za a samu nasarar yaƙi da ta'addancin nan idan za a dogara akan gwamnati kacokan na jami'an tsaro, tunda gwamnati na ba da kuɗi, ana zargin hafsoshin tsaro da sauran jami'an tsaro suna wandaƙa da suka ga dama, ba a sa ido, ba a taka birki, ba a binciken su, ba a musu komi, kuma su ne ke ci gaba da sawo makamai da ba da kwangilo na sayan makaman nan. Ba a bar jami'an gwamnati da ke ma'aikatar tsaro wanda dokar ƙasa su ta sani su ci gaba da wannan aikin na kawo kayan yaƙin nan ba.
To in akwai shugaban da zai sadaukar da kai ya ce shi sai yayi wannan gaskiyar, da gaskiyar za ta iya tabbatuwa. Za a iya hana su, amma sai idan buƙatar shugaban ƙasar ba burinsa na mulki ba ne, buƙatarsa gyaran ƙasa ne. Abinda muke da babbanci kenan a Najeriya, siyasar da muke ta burin 'yan takara ce, ba ta burin jama'a ba ce. Idan wani ya shigo ya ce shi dan jama'a ya zo, wanda a cikin tun 1999 zuwa yanzu mutum ɗaya da ya fito ya nuna zai iya tsayawa a wurin akan harkar jama'a, shi dama ba shi da ma burin, an ɗauko shi Umaru Yar'Adua ne, in ka kula shi ne zai iya tsayawa ya ce ko menene da ba daidai ba, an san zai iya tsayawa akan ba daidai. Obasanjo da ya zo gyara mulkinsa ya zo yi, a kori sojoji wanda ake ganin ana tsoron su, a ba wanda za a ba ɗan dama a komai, a ci gaba dai a kai wannan lokacin. Yana ma tunanin kada ma ya tafi har abada, tsari ya yi masa kyau, ba za a yi masa komai ba, zai iya ci gaba da mulki, sojoji suna hannunsa, kowa yana hannunsa. Yar'aduwan da ya zo shine ya nuna wannan. Goodluck Jonathan shi har ya gama ma watakila bai fahimci ma me ina aka tafi ba a gaskiyar magana. So shi dai ya san dan sa'a ne, ya samu damar sa'a, yana son sa'an nan ta sa ta ƙure ƙure shekara 10 yana mulki, ba shi da wani tunani da ya wuce wannan. Duk daga nan lokacin Buhari akan buri yake tafiya. Duk abin da ya faɗa jama'a daga ƙarshe an ga akan burin da shi a ce yau shi ne yake hawa jirgin saman shugaban ƙasa yana yawon duniya, ya fi masa akan duk wani abin da ƙasa take ciki. Bare kuma Tinubu wanda shekara 30 da wuce yake lissafin hawansa, duk lissafi ne masa daidai aka hau buri. To haka ma masu nema kuma da yawa, su ma masu neman da yawa ba aƙida ake fitar da ita ba, ba jama'a ake sawa a gaba ba, a'a burin ni ina son in zama, ina zama. Kuma haka ma har ƙananan mukamai da gwamna, sanatocin waye, duk siyasa ta riga ta zama haka. To ba za a daina wa'annan matsalolin ba har 'yan Najeriya su fahimci meye ci gaba a siyasa, sai ran da suka fara daina yin siyasa don burin wani, suka fara yi don menene za a yi musu.
Ashe za a iya cewar wasu gwamnoni na musamman arewacin Najeriya da suka haɗa kai suka ƙirƙiro wasu rundunoni na 'yan sa kai, 'yan Civilian JTF da ake kiransu, domin su haɗa ƙarfi da ƙarfe su yaƙi matsalar tsaro a yankunansu, ita ce da ba mafi a'ala ba, tunda in ka dogara akan jami'an tsaro ka cokan ba ka da tabbas inda makomar tsaro zai faru a jihar ka ko?
Yana da kyau abin da suka yi din, yana da kuma matsala babba. Saboda a gaskiya a yanda ake tafiyar da siyasar kuma ba wanda yake da tabbacin cewa gwamna ba zai iya amfani da su shi kuma ya biya bukatarsa. Saboda in ka kula, ai gwamna da ba shi da ma'aikatan tsaron, watakila buldozoji ne kawai da shi na ma'aikatar gyara muhalli. Ai ka ga yanda yau majalisa kwanan nan.
Da ya ga abu za a yi ba daidai ba, da sassafe aka tashi aka je aka rushe majalisa har ƙasa, da tunda yana da dama a doka da zai iya cewa wannan wurin baya kan tsari, a rushe shi. To kai tunanin gwamna yanzu yana da wannan dakarun da watakila 'yan sanda ba su iya hana su ba a wannan wurin, sojoji ba su iya zama matsala a wurin su ba a wannan wurin, saboda ƙarfin da za su yi da za su yaƙi 'yan ta'adda ba sai sun yi ƙarfin da watakila sai sun fi sojojinmu yanda suke, tunda sojojinmu suna nuna kasawa. Wa'anda kake son su ci maka nasara, watakila sai jarumtar su ta fita sojoji. To idan yanzu ka ɗauki wannan ka ba gwamna, kana tunanin cewa akwai wata siyasar da za a iya a cikin jihar da ba wacce yake so ba, ko kuma akwai wani mataki da wani zai ɗauka da ba shi yake ya yarda da shi bai kwana lafiya?
To idan za a rusa rundunonin, idan an shawo kan matsalar tsaron, kana jin wannan zai fi bisa ga a ce a zauna ba a yi su ba, ko matsalar tsaro ta ci gaba da hana mutane zuwa gonaki da nomansu, a ci gaba da kashe mutane, ana satar su, ana biyan kuɗin fansa da dai sauran lalurori irin wannan?
Wato yin rundunonin, kamar yadda na ce, akwai alherinsa. Idan ka rushe wa'annan rundunonin, ka kuma riga ka koya wa mutanen da da ba su da aikin yi harkar bindiga, harkar ƙarfinta, harkar karɓa da shan kunu da murza gashin baki da cimma buƙata ta ƙarfin tsiya, kuma ka cire wannan damar, ka ce musu kuma su je su cikin jama'a, ya kake jin al'ummar za ta zama?
To idan aka karɓe su fa, bayan an gama yaƙin, a ɗora su da kakin sarki na zahiri domin su yi aiki ƙarƙashin rundunonin tsaro na tarayya fa?
Yawwa, yawwa, to wannan za ta iya zama mafita. Ƙasashe da yawa sun yi haka. Wa'annan wa'anda yanzu ake wa training a Katsina, a Zamfara, ina ne wannan askarawa da sauransu, to dole a yi tunanin makomarsu ya zama cewa a lokacin da aka samu ƙarshen matsala, ko da su immigration, ko da su prison service, wani wuri dai da ake sa kayan sarki kuma a harkar tsaro, an shigar da su. Kama na san a lokacin da ake wancan takarar akwai wanda suke cewa dole a ƙara sojoji su kai miliyan 1. To in aka yi tunanin dan sojojin Najeriya 200,000 da wani abu ne, ba za ka iya cimma nasarar ka mamaye ko ina ka hana 'yan ta'adda a ko ina ba sai kana da fiye da miliyan 1. To idan kana neman wannan miliyan 1, to ga daga inda za ka fara ɗebo su. Amma in har aka yi kuskuren cewa aka gama aka ce a watsa su, wato a rufe su, to kuma su ne za su koma. Amma a yanzu ma, a saboda wani irin rashin tunani mai kyau, an fa fara koya wa mutanen da yanzu 'yan banga ana ba su dama su je bakin titi su ce suna karɓar wa gwamnati haraji da sandunan su, kana ganin su. To in fa ƙasa dama ta rushe, failed state nan da ake faɗa, irin wannan ne suke kafa gundumarsu gundumarsu, ni ne dan Maitama, ni ne dan Wuse, ni ne dan wannan layin, ni ne dan wannan layin. Dama ya saba tsayawa titi, ya san ba wanda yake tsoro, ya koyi dabarar yanda 'yan sanda suka koyi dabarar. Shikenan, kai ka tsaya a nan wurin, ya karɓa, kai ka tsaya a nan wurin, wannan ya zo da matar shi, ka ajiye matarka ka wuce, wannan ya zo da ishi. Haka ake a lalata ƙasar. Kuma bayan da za ka yi da shi, saboda ya yi ƙarfi, ya yi bindiga, tunda ɗan ƙauye ma yanzu ya samu bindiga yana zama matsala, bare kuma wanda ya zo yake cin indomi da daddare, yana jin abin nan sunan su teburin mai shayi, yana sanin abubuwan da suke faruwa, sannan ka ba shi dama har yi wannan ƙarfin ya iya amfani da makamai ya cimma buƙata. To in aka yi wannan da ƙyar, in ba tarwatsa ya komai zai.
To amma wani abu da ke ɗora kai shine sojoji da 'yan sanda na Najeriya da sauran jami'an tsaro sun yi fice a ƙasashen waje, inda duk aka kai su wurin ayyukan samar da tsaro ko yaƙi ma na murƙushe wani ta'addanci da wasu bore da dai sauransu. Kuma yanzu na'urorin zamani sun yi ƙarfi a cikin duniya. Najeriya da arzikinta da irin wannan kuɗaɗe da ake makawa ɓangarorin tsaro, a ce yanzu har ma soja suna sarrafa jirgi, wato drone mai tashin angulu mai sarrafa kansa, irin wannan da ya je aka ce ya yi kuskure ya halaka mutanen Tudun Biri. Shi irin wannan jiragen ba ganin akwai buƙatar a ga suna zuwa daba-daban 'yan ta'addan nan, maimakon a ce an san inda 'yan ta'adda suke, su taso da babura 200, 300 a lokaci guda, su je su yawo, su kai hare-hare, su koma a daba su, ba a musu komai? Wannan shin akwai hujja kenan a zargin cewa sakaci ne, ba wai rashin ƙwarewa ba ko rashin kayan aiki ko?
To za a iya ganin wannan akan sakaci ko kuma wato shirin ne, shiri ne. Saboda a gaskiyar magana, yanda 'yan ta'adda suke, a yanda ƙarfin hukumomin tsaro yake a Najeriya, Umar, bayaran nan naka idan yanzu ana neman sa ko a ina ne a Najeriya, in hukumar tsaro ta ce tana neman sa, zai zo hannunta a awoyi kaɗan. Ba abin da yake ɓace musu, ba wani siddabar da za a ce wai mutanen nan suna wani abu da ba Da ba a sani ba. Akwai tsarin tun lokacin kuma Bature, tun lokacin da Bature yake mulki ya yi tsarin da duk abin da yake faruwa kafin dare mai shugaba ya sani, ya san a ina ne, ya san me yake faruwa. To za ka iya cewa da gangan ne. Yau idan waya ta ɓata ko mota ta ɓata, idan dai za ka bi hanyar da za ka bi ta wurin hukumomin tsaro, za a je a kai ka har inda take, za a nemo ta. Ko je ka fata aka yi cikin rijiya, ko ɗaukan wani sim card ɗin aka yi aka sa, in dai an taɓa sa mata wannan sim card ɗin, akwai abin da za a yi za a samu ta. To ya za a rinka ɗaukan waya ana cinikin mutane da ita a ce ba za a iya kaiwa inda ake wannan abun ba? Ya za a yi mutane su kama daji, an san su ne a wurin, an san abin da suke, an ma san sun kama mutane sun ajiye suna cinikin su, ba za a iya kai hari a kansu ba, sai dai suran da suka ga dama suka zo suka kai hari. To wannan sai ka iya cewa a'a, ba zan ɗauke shi akan rashin iya aiki ba a gaskiyar magana, saboda tsaro ba wai kawai wai dabara ba ne, tsaro dama yana cikin ɗan adam, dole ka kare kanka. To idan har ka zama wannan wato lusarancin ya kai za a rinka irin haka, to sai ka ce akwai alamar wani tsari dai da ko an bari dai ya rinka faruwa a hakan ne. Saboda ita duniyar ɗan adam dama da yake zaman duniyan ba zaman wato da ake tunani na Allah da annabi ake ba, sai in dokar Allah da annabin ta zo ake yin ta. Shi ɗan adam yana da damar ya irin wannan abubuwa. Kuma a yanda ake tafiyar da ƙasar nan, duk abin da aka ɗaga sai ka ji kuɗin ake magana, ba aikinsa ake magana, kuɗin ake magana. To duk al'ummar da ta tsaya akan kuɗin ake magana, to kai da kake tunanin lebar watakila ka zo ka kalli aiki da aka ce za ka yi na kwana ɗaya, kai kana tunanin taya za ka yi wa wuri kuɗin da zai fi abin da ya kamata a baka. To wanda ma aka sa shi general ya kula da sojojin da za su kare ƙasa gaba ɗaya, shi ma da an ɗauko abu rubuta zai maganar kuɗin da za su fito ake. Siyasa ta lalace, baƙi da ake ba. In ka je jam'iyya ka cire takalmi, ka ce aka ce da Allah miƙo takalmi daga can wurin ka ajiye shi a nan wurin, jira kake a baka ladanka. So ba abin da ake dan al'umma, komai ana yi sa don kuɗi. Saka idan aka ce taɓarɓarewar ba dan babu ai kayan aiki ba ne ko ba za a iya samu su a duniya ba, ko kuma ba dan babu ƙwarewa ba ne kuma ba za a iya samun wannan ƙwarewa a duniya ba, a'a dan kawai kwaɗayin kuɗi da saka da wato barin abin ya zama haka, saboda ya zama kama watakila abin kasuwanci ne a wurin wasu, wasu da suke cikinmu da kuma wasu ma da suke wasu ƙasashen. Saboda akwai wani abu da ake wa ƙasa irin Najeriya wacce an yi wa Congo. Yanzu ka Congo tun da suka samu mulkin kansu ba su fi sati biyu da Patrice Lumumba yana shugabanci da zai iya kawo musu ci gaba ba, aka yanda aka yi masa juyin mulki, aka kama shi, aka yanyanka shi, aka ƙona shi, aka sa shi a acid, aka yi wane ne. Har yanzu Kasufu da ragowar wuraren ba sa tare da abin da gwamnatin ƙasa take ciki, kuma ma'adinai ne ba iyaka wanda duk duniya take buƙatar su a wurin. Gwamnatin tarayyar ƙasar ba ta da dama akan wannan ma'adinan, saboda an riga an huda su, an hana ƙasa ta zama ƙasa. Idan ana da mai, ƙasashen da suke da wannan ko kuma 'yan kasuwan da suke da wannan suna da buƙatar gwamnati mai ƙarfi a ƙasa ta haɗa kan kowa, saboda shi mai ruwa ne, sai an ɗebo shi, sai an sa shi a pipe, sai an kai shi port, sai an sa shi a jirgin ƙasa, sai an matatar, sai an yi waye. Daban yake da su gwal, su lithium ɗin nan su waye, wanda in ka ɗauko shi a buhu duga daga tare da ƙasa ma ka tattara, in ka cika ɗan ƙaramin jirgi yana tashi sai a ce dala miliyan 20 ta fito, ba tare da ka ba kowa ko sisi a ƙasar ba, ba tare da kawai sai 'yan daban da za ka ɗauki rabin miliyan na dala ka ba su su je su sai ƙwayoyi kansu, su sai ka kawo musu makamai. To ana wa ƙasashen duniya haka, musamman Afirka. To idan ka ce mu ma an ɗora mu akan wannan layin, wasu a duniya suna tabbatar da wannan yana faruwa, ba za ka yi mamaki ba yanda ake abubuwan. Za ka yi.
Shirin canji daga gidan kwano ke zama muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo da kuma gidajen rediyon Vision FM. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ci gaba tattaunawa da za ta kai mu ga maganar cin hanci da rashawa, da shi ma wani ɓangare ne na matsalar tsaro a Najeriya da ya ƙici ya ƙicin yawa. Sai a dakace mu.
Farin wata sha kallo.
To madalla, shirin canji daga gidan kwano ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakalo da kuma gidajen rediyon Vision FM. Muna tattaunawa ne tare da Dr. Bibi Shehu, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum kuma jami'i a jami'ar da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. To Dokta, kafin mu je hutun rabin lokaci mun tsokaci akan matsalolin tsaro da abin da ya sanya matsalolin nan suka ƙici suka ƙicin yawa. Abin da ban tambaye ka ba shine, kana ganin shugaba Bola Ahmed Tinubu Zai canja a ga ci gaba idan aka auna da abin da ya karɓa daga hannun Muhammadu Buhari?
Zai burin haka a gaskiyan magana, saboda ba wanda zai zo ya ce ba zai ga shi ma an yi canjin da za a ce akwai alheri a cikinsa ba. Kuma a tsarin demokradiyya, ɗaya daga cikin abin da yake taimakon demokradiyyar Najeriya shine an san sai an zo an sake zaɓen nan, komai lalacewarsa, komai gurguncewarsa, kuma kana da buƙatar dai ka zo da alamun cewa dai akwai nasara akan wasu abubuwa. Sau haka yana da burin zai iya yin haka, amma zai iya cancanza abubuwa, ya ɗau matakan da suke da wahala da zafi da wato hatsari don ya cimma wa'annan? Ina ganin ba zai iya wannan ba. Zai nemi dabaru na siyasa ya kuma dabaru na kariya don buƙatarsa ta mulki ta ci gaba.
To amma akalla zai iya wa 'yan Najeriya, musamman na arewa, gori cewa akan matsalar tsaro dai ya ba mai bashi shawara sha'anin tsaro na ƙasa, wato Nuhu Ribadu, shine NSA na gwamnatinsa. Ya ɗauko ministoci biyu, da Abubakar Badaru da Bello Matawalle, ya ba su ministocin tsaro a Najeriya. Sannan hafsoshin tsaron ma akwai 'yan arewa a ciki, wanda zai iya cewa kusan kamar yadda shugaba Buhari ya yi, shi ma gashi ya kwatanta cewa to gashi nan ku warware matsalar kanku da kanku. In Bola Ahmed Tinubu ya kasa, in dai ba waɗannan ministocin da hafsoshin tsaron da shi Nuhu Ribadu sun yi wani rawar gani ba, ko dai ya canza su, ko kuma a ce ai ba laifin shi ba ne, laifin su 'yan arewan ne da aka ba amanar kare ɓangaren su, wanda shine ke tsundum cikin wannan masifa, amma ba tare da sun yi abin da ya kamata ba. Wannan zai kasance hujja a ganin ka?
Ba hujja ba ne. Wato muna jahiltar irin demokradiyyar tsarin da muke ciki. Duk wanda shugaba ya ɗauko a wannan tsarin, ya ɗauko shi ne don ya taimaka masa. Da laifi da nasara, shugaba ne da ita. Aikinsa shine ya gaya maka ga abin da yake so a cimma, ka kawo mishi tunani da tsari wanda zai shi ya amfani da ofis ɗinsa ya tabbatar da wannan tunanin. Ba wani ofis ɗin minista ko wani ofis ɗin permanent sakatare ko da yake da wato jeka da kanka, babu a wannan tsarin. Wa'anda dama ake ɗan gwada jeka da kanka, tsarin prime minister, shi ma a aƙida ake gwadawa. Amma duk da haka ai kaga prime minister shine prime minister. Yanzu gwamnatin Netanyahu, ai kaga ya haɗa ta da 'yan haɗaka da yawan da tunaninsu daban ne a aƙida, amma duk nasara da akasin nasara shugaba shi zai ɗauke ta. Saka muna ɗaukan wato da ike mun daɗe muna ba Buhari uzuri, daga ƙarshe mun zo mun rinka cewa ai an yi kaza, laifin wani kaza ne. A'a, idan aka buga kusa a gini a ƙauye ba ta yi daidai ba a tsarin demokradiyya, in kusan nan ta gwamnati ce, to shugaban ƙasa ne ƙarshen magana. In za a ba wa gwamna daidai nasa, za a ba shi daidai nashi. A ƙarshe dai wanda ba shi da damar fita, tun su Amurka da suke wannan "the buck stops here", aka Truman ya rubuta a ofis ɗinsa, shi dama shine ya tabbatar wa duniya cewa babu wani abu da zai wuce da za a ce wai a nasara ne ko kuma akasin nasara ne, ka zo kana cewa ai yayi muku. A zai iya kafa wanda yake so su taimaka muku, ba su taɓa ganin ku ba ma. In niyyarsa yana son ya taimaka a gyara abu, zai gyara abu, ba don saboda ba yana son ku ba, saboda yana son ƙasa ta kyau. Zai kuma iya ɗaukan na cikin ku ya kuma yanda za su yi su kasa yi, ko kuma ya ɗauko a cikin ku wanda ya san ba za su yin ba, wanda ya san tunaninsu yana wani wuri daban, ya ce to ba dai jinsin ku ba ne, ba dai yaran ku ba ne, an ba ku wannan. In kai zauna a gwamnatin Obasanjo, za ka yi digiri kala kala akan irin wannan ayyukan. Za a ɗauki mutum amma gama haɗa komai da shi, wanda aka san ma yana da kwakwalwar, shi zai yi aikin komai, sai ran da aka zo za a tabbatar da aiki sai a ce to shi ya matsa ya je can wurin, sai a ɗauko wanda ake so a irin aikin kuma wannan aikin a yanda ake son a yi shi.
Don haka a taƙaice kana ganin cewa duk abin da ya faru a Najeriya, ba matsalar tsaro ba, a kowane ɓangare ma na gwamnati, laihi ko nasara ko kasa hannun shugaban kasa, akan shugaban kasa
ce. Haka executive president yake.
To me yasa za a ta yi wa Buhari uzurin da shi kuma Tinubu ba za a masa irin wannan uzuri ba, a ce ai ya kawo mutane, shi ya riga ya ba da amana, kuma ya kamata a riƙe amana, in ɗan ɓangaren ka ne ka riƙe kai abin da ke daidai?
Mun faɗa, mun ji ba daɗi akan wannan. Ba tsarin ba ne dama. Shi Buhari makauniyar soyayya aka yi masa. Muna ta faɗa, duk wanda aka ba shi dama a tsarin demokradiyya, daga ran da ya hau to soyayya ta ƙare, sai kuma ya cimma nasara ko bai cimma nasara ba. Taimako ɗaya da za ka yi masa, in kai mai iya ba shi shawara ne, ka ba shi shawara. Babu wani dalilin da zai sa sai ya ɗau shawararka.
Saboda watakila shawarwari sun fi miliyan da yake da su irin wannan. Amma samun nasararsa da faduwarsa babu wani abu, ba tausayi akan cewa bai samu nasara ba ka ce za ka yi masa uzuri. Ba uzuri, saboda za ka yi wa mai gadin ka uzuri idan ya bari barayi suka shigo suka yanka maka 'ya'ya. Ai dole komai aka sai ka ce, amma kai an baka kuɗi ka zauna a wannan wurin, ko ba ko in ba kashe shi aka yi ba, a lahiran ma sai ka ce ai yana da wannan hurumin da kai ka sa cewa ya gaya maka. Bale kuma a ce a mai gadi ya dawo ya ɗakin matarka ya kwance su ya ce shi yanzu yana da uzuri. To haka ba muka tafiyar da gwamnatin Buhari.
Yanzu mu yi nazari akan matsalar cin hanci da rashawa. Babban abun da ya sa 'yan Najeriya da dama suka zaɓi shugaba Muhammadu Buhari shine don a yaƙi cin hanci da rashawa. Kuma ya nuna a tarihi shi mai ƙyamata cin hanci da rashawa ne. Amma ko da ya gama shekarunsa 8 da aka ɗora shi a skeli, mutane da dama suna cewa ashe gara ma gwamnatin Goodluck Ebele Jonathan da aka ta tsinewa cewa barauniyar gwamnati ce bisa ga ta shugaba Muhammadu Buhari. Shin akwai yiwuwar za a barranta tsakanin abin da Buhari ya yi da abin da shugaba Tinubu ya fara aikatarwa a yanzu?
Ba na jin akwai wani bambanci. A gaskiyar magana, wato jahiltar Buhari muka yi. Kuma bayan jahiltar Buhari, in na yi zurfin tunani sai in ce yana cikin wanda ya samu dama musamman a arewa tun bayan Sardauna da aka haɗa wato duk tsarin da za a iya gina wa mutum wato propaganda da tushe na gaskiya da ƙarya a tunkuɗa shi. Mutanen da suka yi wannan training ɗin suka yi wa Sardauna, lokacin da Sardauna ya rasu Allah ya ji ƙanshi, ai ana siyasa da shi, ana takaddama da shi, kuma yana da 'yan adawa. Duk su Aminu Kano su iyayenmu suna kafin ma bai wata ɗaya kafin a kashe shi ba ma an yi zanga-zanga a kan shi ai, amma ana son nashi ana tafiya. Amma bayan rasuwarsa a lokacin ne aka haɗa tsari na ku 'yan jarida da 'yan propaganda da 'yan cikin gwamnati, kuma in ka fara lissafa sai ka ga duk sun zo su ne suka mamaye Buhari. Allah ya ji kan Sama'ila Isa Funtuwa, Allah ya ji kan Abba Kyari, Allah ya ji kan to ga su wannan Sam da ƴaƴan su Abba Kyari, ga su wannan tsarin da aka fito da shi na su Tudu Muhammad na su Adamu Ciroma na waye, wanda a lokacin da Sardauna bayan Allah ya ɗauki ransa bayan shekara 3, duk ɗan arewan da ka zagi Sardauna a gabansa yana iya ɗauko wuƙa ya bi ka. To irin fa wa'annan mutanen sun zauna sun shekaru ba iyaka, su Mamman Daura duk a cikin harkar jarida suke, su Professor Mahmud Tukur Allah ya ji kansu, duk a cikin harkar wannan iya gina wannan abin suke, suka dawo da duk masaniyar suka gina ta akan Buhari. Amma Buhari da ya mulki a da da ake cewa tarihi tarihi, a ina aka taɓa ɗaukowa aka ce gashi ya fito daban? Ya yi ministan mai, a lokacin da ya ministan mai aka taɓa satar biliyan a Najeriya, aka ce an ga kuɗin Najeriya a Uganda 2.8 biliyan, su baban gida su Shagari sun bincike ta. An kai lokacin da ake tunanin ba a je an sace ta ba, amma an yi wasu dabaru da Najeriya dai ta yi asarar wa'annan kuɗaɗen. Amma shi an wanke shi, an ce ai ba shi bane, amma shi ne ministan mai. Duk kwangilolin da aka bayar a wannan lokacin sai a ce su tsaftatattu aka yi su. To an karɓa saboda an yi wannan ginin a kansa, ya zo ya zama abin da ya zama daga ƙarshe ta fito. Abokansa na kusa da shi, janarorin da suka yi mulki tare da shi da bayan shi da lokacin da suka karɓi mulki, dama cewa suke yan Najeriya Allah ya ba ku ku gani, saboda kada mutumin nan ya tafi ku rinka cewa me yasa muka yi abu kaza. To kuma ya bashi mun gani, an wuce maganar Buhari. Tinubu yanzu shin zai iya tafiyar da tsarinsa ya zama na cewa ya fi na Buhari? Eh, za a sa rai, saboda akwai dalilai da yawa. Ba shi da wannan backup ɗin irin na Buhari da ya shiga 'yan arewa inda ƙuri'u suke. Shi dole sai ya dawo arewa neman ƙuri'a. Shi Buhari bai nemi da yawa ba, na Tinubu ya samu, yana tawowa da miliyan 13, 11 a koyaushe. Ana cin zaɓe a Najeriya da 14, wannan ma da takwas takwas suka ci, takwas da abin nan aka samu. Shi a lokacin yana iya lissafa su kuma a ajiye a kan ɗan adawa, saboda ka san masu rai ne, ba na arin gizo ba ne. To wannan aikin da aka yi masa, Tinubu zai iya kawo duk ƙuri'un Yarbawa, watakila su ma suna da ja da shi, amma sai ya yi wani aikin da yake a ƙasa an gani.
Sannan fa zai iya samun ƙuri'un wannan arewa, wanda kuma yanzu ya fara samun wannan ƙalubalen. Idan kuma ya ci gaba, to za ta iya zama masa babban matsala. To kaga bambancin su kenan. Sannan kuma ana sa rai cewa tunanin Tinubu na kawo ci gaba ya ɗan bambanta da na Buhari, saboda shi ba zai saki ba. Shi Buhari ba ruwansa, zai saka kowa ya je abin da ya ga dama in dai ba a ce laifinsa ba ne. Shi ko Tinubu yana ɗauka cewa in aka yi abu yanda tsarin yake ya faru a wani wuri, laifinsa ne. In ya saki, ya sakaci, dole ya ɗau wato laifin wannan sakacin. Buhari bai taɓa ɗaukar laifin komai ba, bai taɓa ɗaukar laifin kowa ba.
Amma maganar cin hanci da rashawa ga misali, kaga abin da ya faru da ministan nan Betta Edu da wasu mukarrabanta da daraktocin wurin, da abin da ya faru da babban banki da sauransu. Mutane sun fara auna sikeli cewa lallai Tinubu zai bambanta da Buhari wurin ɗaukar matakai na barin ƙa'ida ta shimfiɗu. Amma kas sai gashi akwai wasu ɓangarori da Tinubu bai shiga ba. Kamfanin mai na NNPC shi ne gadon bayan arzikin Najeriya. Duk wanda ya ce zai binciki babban banki bai shiga binciken kamfanin mai na ƙasa ba, za a ɗauka mafarki kawai yake yi, amma in ba son rai ba, in ba son kai ba, ba da za a aikace za ka kwato duki al'umma in baka shiga wurin ka yi binciken kwakwab ba. Tsohon gwamna na babban banki na Najeriya Sanusi Lamido Sanusi ya bayyana ya sau da yawa cewa akwai kuɗaɗen da aka yi cinikin mai a Najeriya ba su shigo asusun gwamnati ba. Idan Tinubu bai tinkari wannan matsalar ta cin hanci rashawa ba gaba ɗaya, anya 'yan ƙasa za su jinjina masa kuwa? Ba za su ce kawai ana dai kitso ne da kwarkwata a kai ba?
Wato maganar ka ta ƙarshen kenan. Shi yaƙi da rashawa kama wato addini ne, ba a yin kitso da kwarkwata. Ba a ce maka wane waliyi ne, tabbatacce shi waliyi ne, amma dai akwai zina, ko kuma amma dai akwai sacen kuɗin jama'a ko cin kuɗin marayu, amma dai waliyi ne. Yana da karatu, amma ba zai iya zama waliyin nan ban akwai wannan ba. To shi kuma mai yaƙar rashawa sai ya zama waliyi a tafiyar da harkar rashawa. Ba za ka iya yaƙar ta a nan ka kuma ɗauke kai a nan ka ce kuma za ka samu abin da kake so. Shi yasa aka yi wa Buhari wannan kyakkyawan tunanin. Ai a ko ta ina ta zo, shi kan shi faɗa yake, ai ko mata ta ce ko 'ya'yana ne ko waye, ba zan iya bari ba, ba zan bari ai ba. To idan baka ɗau wannan matakin ba kuma rayuwarka ba irin haka take ba, to ina tabbatar maka shi ta rashawar sai ta yi ƙarfin da sai ta zo ta fi ƙarfin duk wani tunani da kai mata, in dai har za ka ƙyale ta. Sai in kai abokin gabanta ne, kai annabin yaƙi ne na wannan rashawar, sa haka Allah ya baka wannan kariyar, ya taimake ka da wannan kariyar, ba abin da yake kautar da tunaninka. In dai ka ga abu ba daidai ba ne za a yi satar, ba za a yi ba, kuma sai Allah ya baka dama ka samu muƙamin. Kuma dama ai ko annabawa ma ba kawai dan an haife su shikenan sai Allah ya ba su wannan abin, sai sun shiga cikin gurmurtsu kala kala da wahala kala kala, daga ƙarshe Allah yake fitar da abin sai ya yi musu dadda kariyar su, amma sai ya bari sun shiga wannan, a duke su, a fasa musu kai, ai wane ne, ai wane. To wanda fa zai iya gyaran Najeriya a cikin harkar rashin wannan sai ya shiga, ya bullo, ya fita, ya ko a addini yana faɗa idan ƙasa ta ɓaci ta yi irin wannan abun, wanda yake da gaskiya kama wanda yake cikin kurkuku zai zama. To sai irin wannan wanda yake cikin kurkukun yanzu Allah ya fito da shi, ya yi masa gyaran da zai ɓula ya fito, baya sha'awarta, baya a ƙyale ta, baya barinta, ya yaƙe ta yadda annabawa suka yaƙi kafirci. Sannan watakila sai ka fara ganin magoya baya suna bin bayansa, ana ba shi abin nan, ana dafa masa, ana dafa masa. To sai a kai wani kuma gaci da za a ce yanzu rashawa ita ce wato ita ce bora a cikin tafiyar ƙasa, kuma yanzu gaskiya ita ce mowa. Amma a yanzu yanda ake, ina ganin gaskiyar ma ta wuce, bata kai ƙyanƙyashin borar ba ma.
Wato kai da a fahimtar ka watakila za a iya cewa sai dai a kwatanta yaƙi da canci rashawar gwamnatin Buhari da Tinubu bisa ga mutanen da aka bankaɗo ko kuɗaɗen da aka kwato ko badakalar da aka bankaɗo kenan, ba wai za a ce karkakaf za a cewa wani ya barranta daga wani 100%.
A babu, ai aƙidan ma bata canza ba. Na farko kenan. Tafiyar kama yadda na gaya maka ba ta Ma an san cewa idan aka kawar da rashawa za a samu, ai ɗaya daga cikin buƙatar kawar da rashawa shine tana tafiya ana ganin ci gaba zai zo. Abubuwan da ake yi yanzu ake kashe miliyan 1000, za ga a miliyan 2, miliyan 3, miliyan 4 an yi, saboda ita rashin rashawan tana zuwa da wata nata energy ɗin wanda za a iya tabbatar da abu. To in ba a ma ɗauki matakin yaƙar wannan yaƙin an shige shi ba, ina mala'ikun taimaka maka da za su zo su taimaka maka? Kai ma kana cikin wa'ancan. Tinubu bai fita daga tsarin Buhari ba, sai dai kawai ai abin da za a ce ya ɗauke kai a wuri kaza, amma ya ce bai yadda da wuri kaza ba. Yawanci kuma akan matsayinsa na ɗan siyasa mai zurfin tunani da ya wuce Buhari a zurfin tunani irin na siyasa, a siyasance ma zai irin wa'annan nan. Yanzu an ɗauki na Betta Edu kamar yadda ka faɗa, Betta Edu, tsaya mu ga ƙarshen sa ya zai za a bata soft landing ne da ganin Mafaka za a bata, ko kuma wataƙila ba za a dawo da ita mukami ba, amma wataƙila za a yi mata abin nan sassaucin da za ta tafi haka saboda yar lela ce, saboda a tsarin da ake tafiya wanda yake rashawa ɗan lela ne.
Wurin mafaka za a bata? hukunci bisa ga
Muna gani ai ga nan da yawa yan lela ake ku ake nema a tankwara doka a taimaka muku, ko a cikin kotu, ko a cikin bincike, ko a cikin gwamnati, ko a cikin siyasa, ko a cikin ta inda ka ga mutum shine mai laifi, to shi ake nema. To ta ina za a kashe magana? In ka ƙi kai laifi, ko kuɗin NEPA ka je biya, sai ka sha wahala a Najeriya.
Yanzu akwai ɓangarorin na gwamnati da ake ganin cewa ana badakala, ana wandaka a cikinsu, kuma ɓangarorin nan ba a ga alamar Bola Ahmed Tinubu zai kutsa gurin a ce a gudanar da bincike a ciki ba. Hasali ma abin da ya karya lagon magana yaƙi cin hanci rashawa ta shugaba Tinubu shine wanda ya ba shugabancin hukumar EFCC. Ana ganin mutum ne da bai cancanci a bashi mukamin bisa ga dokoki na Najeriya. Irin yadda aka bar Ibrahim Mustapha Magu, shi ma ya yi shekara kusan 6 ba bisa ka'ida ba yana gudanar da aiki a EFCC. Wannan ɓangarorin ana jin saboda an sa mutane da dokar ƙasa ba ta san su ko ba ta yarda da su ba, ana isa su yi abu sanda ake so, a hana su yi abun da ba a so sanda ba a buƙata. Wannan zai iya zama cikas a yunkuri ko nasarorin yaƙi cin hanci rashawa da ake fatar a samu a ƙarƙashin Bola Ahmed Tinubu.
Tabbas, tabbas. Wato shi wanda ya sa a wannan mukami na EFCC dama ya kai shi akan sakatare, ya samu dama. A lokacin da Magu yake nan, dama riɗi suna nan. Magu ɗaurin gindinsa Bola Tinubu ne, kasa cire shi Bola Tinubu ne. Wanda yake ja da su a lokacin na Allah ya ji yana nan da rai, daura na SSS, amma EFCC an san ta Tinubu ce. Kuma wani abu da dogon tsinkaye maka sai ka ce EFCC nan da aka kafa ta Nuhu Ribadu da aka fara ɗauko aka ɗora a kai. Yanda ya tafiyar da tafiyarsa ta EFCC, ya dawo ya mai da makoman EFCC ya zata, saboda su a Kalu, ministan shari'a na wannan lokacin, su ne suka kafa, su suka kawo memo ɗin yin EFCC. Aka zo wurin mataimakin shugaban ƙasa, duk tunanin da ake ana son a ƙungiya irin ta FBI. Ƙungiya irin ta FBI za ta san komai akan kowa, za ta san me ake ciki, amma shi wanda yake shugabantar ta ba za ka ga ƙarfinsa ba, ba zai fito ya zama shi ma ana goga abu da shi ba, sai dai duk bayani zai rinka samunsa, kuma zai rinka amfani da wannan damar ya sanar da ministan sa na shari'a, minista ya sanar da shugaban ƙasa a yi maganin abu. A lokacin ba rashawa bace tafi damun America da suka yi FBI, kwaminisanci ne ya fi damun su. Sai aka samu Edgar Hoover ya zama ya zauna sai da ya ga shugabannin ƙasa wurin tara na Amurka. Ya yi ƙarfi, ya riƙe wurin, ya gina ta ta zama FBI. So a tunanin da ake kama Nuhu Ribadu da ya je zai gina EFCC ta zama kama wannan, ba za ta fada a cikin siyasun Obasanjo ba, su sun ministocin suna tunanin su a yi masa wannan kariyar. Amma abin tsinkaye a kai shine a lokacin Obasanjo wanda ya fi adawa da shi a masu mukami a Najeriya Bola Tinubu ne, amma kuma ta wani hanyar kuma shi Nuhu Ribadu yaron Bola Tinubu ne, duk da an kafa EFCC ana amfani da ita akan siyasa. Ta yaya ya zo ya zama, ta yaya su Magu suka zo suka zama mutanen Tinubu, ta yaya wanda ya karɓa daga kan shurin Nuhu Ribadu, duk wanda ya je ya riƙe command ɗin Lagos sai ya dawo yaron Tinubu. Shin Tinubu nan wata cakulat ce da shi mai zaki da in ya ba su ba sa iya ki, ko kuma wani a tunani yake da kawo musu wani waye? To an zo an zama haka. To shi kuma Tinubun nan bai taɓa fice akan yaƙi Da rashin gaskiya ba ma. Ko a ina yake bai taɓa yi ba, ba a taɓa ɗora shi akan cewa shi dama a wannan layin tafiya yake ba. To EFCC ta zo ta zama ya kai yaronsa ya zo ya ɗaure wa Magu gindi kamar yadda ka faɗa, aka yi shekara 6 ba a tabbatar da Magu ba, amma aka kasa fitar da Magu. Damar da suka samu ta Osinbajo ta ɗan wata 2 da Buhari ba shi da lafiya, ai sun tabbatar da na SSS Daura. To aka tafi a irin wannan tsarin. To a wannan tsarin yanzu shi fa yake gina wannan mutumin da ya kawo a sakatare, wanda sai da aka cire Magun aka ce ai ba a buƙatar sakatare ma a cikin dokar EFCC ma, shi ya sauka. To yanzu an dawo da shi, an ce tun da dama an ce wanda ya taɓa riƙe EFCC ko wanda ya taɓa aikin police ne ko wanda shi ya taɓa zuwa EFCC ya yi aikin wannan sakataren da aka ce haramtacce ne, an mai da shi yanzu shine shugaban EFCC. To kana tunanin zai riƙe wannan EFCC akan buƙatar ya yaƙi rashawa a Najeriya ne, ko kuma ya kare Bola Ahmed Tinubu da tsarinsa? Inda aka ce ka bi wannan rashawar don tana da amfani, a ce mu ne muke binta, a guje za ka ganta. Amma bip idan aka ce wannan rashawar ta biyo ta inda ba za ta taɓu ba. So haka tun da aka soma yaƙin an riga ma an yi, wato an huda shi, an compromising ɗin shi. To yanzu kuma haka ake tafiya, sai an samu yanayin da za a zo a tsaya tsakanin da Allah, a samu wanda shugaban ƙasar ya yadda zai yaƙi abin, ya ɗora mutanen da kuma za su taimaka mishi yaƙi abu. Bayan da za a yi shugaban ƙasa bai niyyar yaƙan abu na rashawa ba, wanda ya ba wa mukami ko IG ko EFCC ko ina ne, ka ce wai shi zai riga malam masallaci ya yi gabansa. Duk abin da ya faru a wannan wurin, bin bayan abin da aka gani shugaban ƙasa yake nan. In ma bai faɗa da baki ba, akwai abin da suke cewa body language, ta yaya ya kalli maganar, me ya ansarsa, ya kibta idansa da ake gaya masa, duk abin da suke zuwa su karanta kenan, su tafiyar da abu don su ma su zauna lafiya.
To kafin mu rufe shirin, mu yi nazari akan gwamnati ta 'yan uwa da abokanan arziki da ake zargin Muhammadu Buhari ya gudanar da mulkin ƙasa a kai, cewa an kawo waɗanda aka ga dama 'yan lele, an bar su sun yi abin da suka dama, har ma ake ɓata a maganar arewa cewa ai zargin da ake wa Tinubu yanzu na cewa ya kawo 'yan ƙabilarsa kuma ya ƙi bin aƙida ta Muslim Muslim ticket da ta kawo shi, ya zo ya fifita kiristocin ƙasa fiye da musulmin da suka ba shi goyon baya. Kamar za a kwatanta gwamnatin su Buhari da Tinubu a matsayin ta ɗan Juma da ɗan Jumai kenan.
Sosai kuwa, ai ina ganin ma akwai abin da ya fi kusanci, Hassan da Usaini za su iya tafiya haka akan Hassan da Usaini, amma kuma ba za ka ɗauki laifi gaba ɗaya ma ka ɗora musu ba. Kamar yadda na gaya maka, shi tsarin mulkin da muke da shi, ɗauko mutum ya maka aiki ya taimaka maka, ba a sa maka wani shinge ba. Shingen kawai da aka sa maka na ministoci, ka ɗauko ɗaya daga kowace jiha. Amma in ka ɗebo duk 'yan gidanku, in aka yi aikin ya zama daidai, ba laifi ba ne. Siyasa ce ta Najeriya da ake ganin sai an raba kowa ya samu. Ni ban yarda da wannan sai an raba kowa samu. A'a, na yarda da a kawo sakamako mai kyau kawai. In an raba kowa sai ya samu, wani in aka bashi shi dan takamar sai an yi da su aka bashi, ba dan yi aiki ba. Sa ka gani yake ba zai taɓu ba, gani yake abin da ya ga dama zai. Wasu ma da yawa gani suke lokacin su yayi, yawanci ma su je su karfato su mutanen su, ko ba su taɓa samun ko sisin ko ba, a ce su ma nasu ya karfato, yanzu ana da manyan motoci a ƙauyen su, su ya biya musu buƙata. Duk da kuɗin da aka yi manyan motocin, kuɗin da za ka yi 'ya'yansu makaranta ne ya je ya karfato. To ni ban yarda da wannan ba. Idan ana son a yi siyasa, a ɗau ka'idar me ake so a cimma, a bi shi, kowa aka kawo idan zai iya kawo wannan nasara. Ban taɓa ganin laifin Buhari dan ya ɗebo mutanensa ba. Ya kawo laifin da na gani shine ya kasa tafiyar da su yanda za su ci, za a cimma buƙatar da za ta yi masa amfani. Ya banzatar da abin sai abin da suke so su.
Amma ga tsari na Najeriya, irin yawan ƙabilu da bambance-bambance da ya girku na shekaru da dama, tun lokacin da watakila tsohon shugaban soji Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya soke zaɓen na 12 ga watan Yuni wanda ake ganin MKO Abiola ya doshi lashewa, tun lokacin aka ga bambancin siyasa da zamantakewa da ƙiyayya ya dasu a cikin Najeriya. Yasa ake ta fatar cewar tun lokacin kowa ganin yake yi ya sa ido a gwamnatin, waye za a ba wani, waye ba za a ba wani ba. Har ma hukuma aka kawa ta tabbatar da an raba mukamai daidai wa daida. Ko ba maganar ministoci ba, ko shugabancin bangarori na gwamnati, ga misali hukumomi da kamfanoni na gwamnati, ba ganin idan baka kamanta Baiwa kowane ɓangare ba za a iya zargin ka cewa lallai kana da manufofi na son kai da kabilanci da bambancin addini?
To, abubuwa biyu ne. Na farko dai, tun ma kafin Babangida an kafa ƙasar akan wannan bambance-bambancen. Kuma shi bambance-bambance, idan kana shugabanci, in ka sa kai a kansa ba za ka je ko ina ba. Ko a gidanku ka fara bambanci, sai an zo tun daga 'yan dangi, an zo 'yan cikin uba ɗaya, an zo 'yan gidan ɗaki ɗaya, a ɗaki ɗaya ma sai an zo an yi bambanci. Saboda haka shi bambance-bambance ba shi ake sawa a gaba ba. Ana yarda da akwai shi, a yi taku da ba zai zama matsala ba, amma ba shi ba ne yake tasiri. To mu a Najeriya shi ne yake tasiri. Wannan ita ce babban matsalar da ta sa muke samun matsala a tafiyar da cimma buri a Najeriya. Bayan da za a yi wanda baya tare da kai a tunani ku iya cimma buri ɗaya. Shi yasa ake siyasa akan aƙida. Saka ko daga ina mutum yake, idan kuka ɗau aƙida iri ɗaya, aƙidan nan ba wani wahala ba ne da ita ba. Za ku ce to shikenan, mu mun ɗauka a shekara 10 duk yaron da yake Najeriya yana cikin firamare, babu yaron da baya firamare, aƙida ku ce. To in mutum daga ko ina ya zo a cikin Najeriya, in yana rigimar a ci wannan, ina ruwanka da inda ya zo? In wani kuma ya ƙi, wannan kusa da kai ya ɗauka yana yi, kai ba so kake a cimma wannan manufar ba. Saka a cimma manufa shine abin nan. Trump America ba ya yi mulki ba, ba ya ɗauko yarsa, ya ɗauko ƴaƴansa, ya sa abin da ake son a cimma ba. Akwai wanda America ya zo ya ce masa bai isa ya yi wannan ba. An yi maganar siyasa shi ya irin wannan, amma ba abin da ya hana ka cimma buƙatar ci gaban jama'a. Kuma za ka cimma buƙatar ci gaban jama'a in ka yi musu bayanin aƙidar ka ga inda ta nufa, kuma ka zo ka sauke aiki, aikin ya tafi ya cimma nasara. Ba ruwansu. Hassan kake, in kana da Usainin ka, idan shi ne mataimakinka na shugaban ƙasa, idan mun ga naira ta dawo, dala ta dawo naira ɗaya, ina ruwanmu da dan an haife ku tare? To amma 'yan Najeriya sai su ga wannan siyasa ce ta bambancin addini, ta bambancin kabila, ta bambancin wacce 'yan siyasa ne suke amfani da ita don su dole a raba mukami da su. Sai kuma aka bari ta yi tasiri, musamman daga lokacin Babangidan aka rinka gina ta, aka rinka bari ta yi tasiri. A wata ƙasar idan kai irin wannan siyasa ba ma ka kwana.
To masu kallo da sauran mu, saboda ƙarancin lokacin nan za mu dasa aya a shirin na Canji Daga Gidan Kowa da ya ku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo da kuma gidajen rediyon Vision FM. A madadin Dr. Bibi Faruk da ya taya ni Umar Faruk Musa gabatar da wannan shirin a gare ku, da sauran abokan aiki, nake muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Sai shirin na gaba idan Allah ya kai mu. Mu huta lafiya.